Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 79 na marubuciya Fatima Muhammad Guri, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Har aka kawo musu abincin, ya karɓa da kanshi ya bata, yana lallaba ta kafin ta ci kaɗan, shi ma ya ci, suka sake kwanciya. Domin shi ma so yake ya kwanta. Hankalinsa yanzu a kwance yake yanda ya samu kan Bilkisun shi. Ji yake ya fi kowa farin ciki a duniya. Kafin baccin ya ɗauke shi ne yake faɗa mata irin farin cikin da ya yi a yau da kuma sa mata albarka. Ita kuwa ta amsa da amin. Ya ce, yanzu mun zama ɗaya, faɗa min burinki a rayuwa wanda kike so ki cimma. Gyara kanta ta ce, burina shine a ne so ni ya ririta na har abada. Ina kuma roƙon Allah ya bani yaya masu albarka daga tsatson shi mai nagarta, ya kuma dawo da farin ciki a rayuwa auren mu. Faffaɗan murmushi yayi ya ce, amin baby. Shi kaɗai ne burinki? Kai ta gyaɗa tana murmushi, shi ma murmushi mai sauti ya ce, an gama Mrs. Ayan Sadiq Tibado. Wa ma ya sani ko har an samu fatan dacewa a yau ɗin. Sun koyar da kanta ta yi tana dariya. A hankali ta ce, tun yaushe ka gane ni ne? Murmushi yana furta, please dan Allah karki tuno min da abin da ya wuce. Ta gwabe fuska ta yi ta ce, dan Allah ka faɗa mini. Ya ce, zan faɗa miki, amma fa karki mai da ni mahaukaci idan na faɗa miki. Na yi maka alkawari ba zan yi ba, ta faɗa tana murmushi. Farkon gani na da ke kun fito da ke da sa daga boys quarters. Na fara tunanin anya kuwa ba ke bace. Ban tabbatar ba sai da Yasmin ta mara fuskarki. Tsoratar da kika yi, yanayin tsoron ki da ba zan taɓa manta ba, da yanda na ji a zuciya ya bani tabbacin ke ce Bilkisu. Wacce na kusa karar da rayuwata a cikin mayan so da ƙaunar ki ba tare da na san yanayin kamanninki da girman ki ba, kuma har yau ban taɓa son wata mace kwatankwacin yadda nake son ki ba. Ke ce na fara so cikin 'yan matan duniya. Sai dai tsintarki cikin hali da rayuwa irin ta yan aiki ya sa na shiga cikin tsananin ɓacin rai, saboda a lokacin na ɗauka duk 'yan aiki a lalace suke, suna ba da kansu ne sadaukar da rayuwarsu saboda kuɗi da abin duniya, alhalin Allah ya yi su da rufin asiri. Ban yi tunanin kaddarar rayuwa kan iya jefa wanda bai yi niyya ba halin aikatau, kamar yadda kika fahimtar da ni daga baya a Gombe. A sanda Bashir ya kira ni da magana aurenki, na shiga damuwa saboda kishinki da ya taso min. Sai dai na kasa faɗa miki ke ɗin tawa ce, kamar yadda na kasa fuskantar ki in faɗa miki ni ɗin ne aka taɓa sacewa tare da ke. A tunanina kin manta da ni a babin rayuwarki. A tunanina ni ɗin wani shuɗaɗɗen tarihi ne a rayuwarki. Tunda na gane ki, soyayyarki ta sake zama sabuwa a gare ni. Bana rabo da wani fim ɗin ribo naki, ribon ɗinki. Da yanzu haka yana Najeriya, ban san ko zaki iya tuna shi ba. A lokacin da Adda Sumayya take faɗa min zaki aiki a gidana, tsoro na ji. Na ji tsoro kar ki zo in karanci wasu halayen banza a tattare da ke, irin na mafiya yawan 'yan aiki da yaran masu gida suke lalatawa saboda kuɗi. Ban san irin halin da zan shiga ba idan hakan ta kasance. Na san kila ƙarshen rayuwata ne abin da yake bani tsoro kenan. Na kasa fuskantar ki. Sai dai zaman ki gidana na fahimci zuciyarki mai kyau ce kamar fuskarki, kunyarki, kulawarki, girkinki, nutsuwarki, tsaftarki da kuma son su sare da kika maida su tamkar ke kika haife su. Su suka sa ni na'am da tarbiyyarki. A lokacin na so bayyana miki kaina a matsayin masoyi. Na kuma shirya in shiga cikin jerin masoyanki. Na fita ofis cikin nutsuwa da jin daɗin girkinki da niyyar ina dawowa zan fitar da abin da ke zuciyata, ko da kuwa baki tuna da ni ba. Sai dai Zahira ta lalata komai, ta tura ki kasuwa kika bace. Ki yarda da ni, ban taɓa tsorata a rayuwata ba bayan abubuwan da suka faru da mami ba irin wannan rana. Ina buƙatar ki a rayuwata, kin riga kin zama wani jigo da in ba ke zan shiga cikin wani hali. Ba zan iya rayuwa ba, sai dai kila ciwo na yayi ajali na. Wallahi kan a kira na waya a faɗa min sai da jikina ya bani kina cikin wani hali. Haka nan kawai saboda ko shahid da muke tare da shi hankali na kwata-kwata baya kan shi. A sanda muka gane muka ganki kina tsugune kina rungume da yaro, wani irin sanyi na ji a zuciyata saboda na tsorata da yawa. Sannan kukan da kike yi shi ma kamar ana zuba min wuta a raina ne da jikina. Ina ƙoƙarin na daure ne kar na nuna kaina a fahimce ni.
Haka na nufoki da nufin na karɓi Little Sadiq. A nufi na shi na damu da shi fiye da ke. Kina ƙoƙarin kunce shi muka tarar ya riga ya suma. Maganar da na yi na miƙa shi ga Bashir ya tsorata ke yasa ke ma kika yunkurin zubewa. Da gayya na hana Adil taraki ne hanzarin taraki daga Bashir har Adil ba su da masaniyar yanda nake ji idan suna azarbabi a kanki. Bayan duka abubuwan da suka faru ranar na shiga ɗakin da aka kwantar da ke domin na duba ki. Wannan kalmar da kike maimaita mini da ina kwance a gadon asibiti cewa ke ba kurma bace, ita na tarar kina faɗa. Ba ƙaramin dukan zuciyata ta ba a sanda na ji kina furta wannan kalaman cikin baccinki. Duk da cikin mafarki ne, na ba kaina tabbacin baki manta da ni ba a gaske. Kar ki musulta irin farin cikin da na zanci kaina saboda wallahi har azumin godiya ga Allah na yi. Ina godewa Allah ina hawaye. Domin kuwa na san baki manta da ni ba. Muna hanya ma ta zuwa Gombe. Na yi ƙoƙarin na kwatanta miki kaina. Ƙoƙarin yin hakan kuwa da na yi ya fi sau 100 amma sai na kasa. Hakan ya sa na kasa ɗauke hankalina a kanki, duk ina kula da ke. Da na ji kina waya da Adil da kuma Bashir su suka za na kasa tsayuwa. Hankalina duk a tashe sai da na tsaya na zubar da fulawar da Zahira ta baki, duk da na san tana damun ki saboda bakin raina da jin haushin wayar da kike da su yasa tun farko ban zubar da su ba. Har muka isa Gombe ban iya miki magana arziki ba. Face kallo da na san yana tasiri sosai a ranki. Tun a lokacin na fara fahimtar wani abu tsakaninki da Adil wanda ya so ruɗa ni. A sanda na kai ki asibiti na samu na baki hakurin kalmomin da na faɗa a gare ki ran da na fara ganin ki. Kar ki misalta irin tashin hankalin da na shiga Bilkisu bayan gane soyayya kike da ƙanina. Na so yin wani abu sai dai jin irin nasihar da kike mishi, kin kuma ɗora ɗamarar gyara mishi halin shi da taimakon Allah ya hana ni taɓuka komai. Na fara tunani idan na raba ki da Adil ban mishi adalci ba, maybe ya koma abin da yafi wanda yake yi da saboda rashin ki. Na shiga damuwa fiye da tunanin ki, na yi rashin lafiya a bayyane, na yi a ɓoye, na kasa rintsawa, na kasa cin abinci. Wallahi ko a labari aka ce soyayya tana iya saka waɗannan abubuwa bana yarda sai a kanki. Na san gaskiya ce soyayya. Na bar wa Adil ke ne saboda a tunanina tunda ban iya bashi wata gudunmawa a rayuwar shi ba. Sadaukar da ke zuwa gare shi shine abin da zan iya mishi. Na san ba zai taɓa nadamar kasancewa tare da ke ba har ƙarshen rayuwar shi. Na yi alƙawarin haƙura da halin Zahira in ga abin da Allah zai yi. A lokacin kuma da na ji labarin ki da irin wahalar da kika sha ta rayuwa, na fahimci irin san da kike min. A lokacin da ya dace in rungume ki, in lallashe ki, nuna miki duk duniya ni ma ba da kamar ki. Bayan iyaye na sai dai Adil ya zama shamaki ga hakan, wanda na tabbatar ko da ke ce hakan zaki yi wa ganin ki da ya rasa rayuwa. Ba dan ya mutu ba sai dan rashin samun uwa ta gari da za ta bashi cikakkiyar tarbiyya. Tun kan ki gama labarin ki ahalina suka gane ni ne wannan yayan naki da kike magana a kai. Suna shirin bayyana miki, na dakatar da su, na nunawa na sadaukar da ke ga kanina. Wallahi shi ma Adil bai sani ba. In ba za ki tuna ran da kika amsa babba soyayya Adil, sai da ciwo na ya tashi wanda kuka yi tunanin bacin ran Zahira ne. No, ba na Zahira ba ne, firgicin rasa ki da nake hasashe ne ya janyo hakan. Ƙarfi da yaji na kaurace wa iyalaina da na bari Gombe saboda ke, sabida kallon ki yana haifar da ɗa mara ido a gare ni. Bilkisu, ban taba sanin so ya kai haka ba sai da na ga da gaske ina shirin rasa ki. Ga ƙanina da muke uba ɗaya. Na yi ciwo a tsatsaye na kwanta, sai daga ƙarshe na dukufa kai kuka na ga Allah. Shi ya fi ni sanin daidai. Idan kaddara ta ce haka, Allah ya bani ikon juriyar cinye ta. Saboda duk yanda zan kwatanta ba za ki gane ba. Na san ke ma ba sauƙi ta wurinki, sai dai ko kwatar halin da nake ciki baki shiga ba. Idan za ki iya tunawa gab da auren ku sai da ne wani ciwo da kika firgita, wanda kika kirawo Adil hankalinki a tashe. Na nemi jin ki furta mini abubuwan da ina jin yadda yake furta inda kika daga hankalinki, amma ni na ɗauki wayar. A lokacin na nuna miki na samu sauƙi. Ya haƙuri baby da yanda na nuna son kaina, kin ji?
Saboda yanda ya tuna da Adil shi ya sa muryarsa ta raunana. Gyara kwanciyarta ta yi cike da nishaɗi take. Allah kaɗai ya san irin nishaɗin da take ji yanda masoyi ke nuna yanda yake son ka. Bata yi tunanin akwai abin da ya kai shi daɗi ba. Da murmushi a fuska ta ce Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Da amin ya amsa. Ta ce lokacin da kake zayyana wa yaya Mushfiq irin kalan macen da kake so. Katse ta yayi ya maimaito abin da ya furta a ranar yana murmushi. Ita ma ba abin da take yi sai murmushin. Hirarsu suka ci gaba da yi ta abubuwan da suka faru a baya. Daga bisani bacci ya sake ɗauke ta. Gyara mata kwanciya ya ci gaba da kallon ta hankalin shi a kwance. Ji yake kamar su dawoma haka. Ko tunanin wata Zahira baya yi wallahi a lokacin da za a ce mishi Zahira sai ya lula duniyar tunani kafin ma ya tuna da ita. Saboda yanda Bilkisu ta tafi da shi. Bayan watanni 3, wata irin rayuwa suke shimfiɗawa cike da kwanciyar hankali da nutsuwa. Ba abin da suke nuna juna face tsantsar soyayya da kulawa. Ba ƙaramin fahimtar juna suke yi ba a wata ukun nan. Yawanci za su shiga school tare, idan ma ba su shiga tare ba. Rana za su yi sadu su yi lunch tare, idan ya riga ta zai jira har ta gama. Idan assignment aka bata shine zai nuna mata duk yanda za ta yi. Hakan yasa ta yi wa mafiya yawan 'yan department ɗin zarra. So da yawa da yamma suna zagaye gari zuwa wani ƙauyuka, kuma yana koya mata driving. Idan kuka kalle su dukkanin su biyun sai kun san kwanciyar hankali ta zauna musu. Sun yi wani irin fresh, sun yi kiba abin su. Kullum aikin su Islam shine su ta tsokanar ta wai ko dai tana da ciki. Ita kuwa ta san ba haka ba ne, duk da hakan take ta fata, amma har yanzu shiru. Sun yi hutu, shirye-shiryen tafiya Najeriya suke saboda saura kwana 3 su wuce. A tafiyan nan ne kuma zai yi kes ɗin su mama da Alhaji Ilyas akan mutuwar su Abida Baba Kere akan dukiyar Marainiya. Dai ita bata sani ba, yayin da shi kuwa duk hujjar da ya dace ya tara tun kafin jinyar shi ma ya tara. Su Umma Azad ba su samu zuwa ba saboda matsalar biza. Sun yi za su haɗu a Yola. Kamar ko da yaushe zaune suke a wani haɗaɗɗen wajen cin abinci. Wajen cike yake da sanyi, ga kamshi na ratsa wajen. Ga kuma sanyin AC a wajen wanda yake ratsa a cikin kashin su. Atishawa ta yi ta sa tishu ta rufe bakinta tana turo baki. Ta san yana kallon ta amma ita ta ki kallon shi. Cewa ya aka yi ne? Ta ce ba wajen cin abincin nan ba ne? Ka san mama ta riga ta illata ni da sanyi. Ba na iya riga kaina amma kullum sai mun zo nan wajen wanda sanyin su yayi yawa kuma ba sa ragewa. Murmushi ya jin sai yanzu ta sauke aya ya ce amma baby wa ya ce yana son abincin su fiye da na ko'ina a Texas? Kallon shi ta kamar za ta kuka ta ce ni ce, amma yanzu ai ya daina min daɗi, ni na fi son yanzu na yi girki da kaina amma ka hana ni. No, ba haka ba ne, na yi alkawari ke da girki sai mun je Najeriya. Kin san fara yanzu ba mu gama cin amarci ba ko? Murmushi suka yi a tare tana girgiza kai. Dan abin da za ta yi sai ya ce ta bari amarya ce, ba a gama cin amarci ba. Komai aka ce sai ya ce ta bari. To wannan kuwa wani irin amarci ne? Bayan sun gama suka fito hannunsu cikin na juna zuwa mota za su yi. Mika mata kiyaye ya shiga gaba ya zauna, ita ma ta zagaya ta shiga tare da ta da motar ta ja su suka hau hanya. Wayarsa ce ta je kara, yana dubawa ya ga Shahid ne ya kira shi, kira ta WhatsApp. Ɗagawa ya suka gaisa, yana tambayar shi ina amarya, ya ce amarya ga ta kusa da angonta. Dariya Shahid ya sheke da ita yana cewa Allah sarki rayuwa. A yanzu an san daɗin aure, hankali ya kwanta ko? Tsaki ya ja yana cewa idan za ka yi magana da ta sa ka kira ni ka yi, in kuwa wannan ne sai an jima. Dakatar da shi yana cewa akan waɗanda suka ji hatsarin kaɗin nan ne kuma ka ce su ne. Tun lokacin kes ɗin mami an kama ɗaya. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke yana furta alhamdulillah. Ta yaya? Ya ce ka san ana ta bincike akan wannan lambar. So an sami inda suka sayi motar, sai dai fa fake address da komai, sannan a waje na uku marasa kyau ne aka taɓa ganin wannan plate number ɗin sak, sai suka baza kowane police idan ya ga wannan number sai ya sanar. An yi dabara an kama shi ne fa, Allah ya taimaka an je sayan mai da motar wani police ya gani aka samu aka kama shi, duk da ya so gudu amma an kama shi. Ba kaɗan ba ne ji daɗin labarin nan sosai, suka tattauna akan mutanen kafin ya tambayi labarin Ummi. Ni ba ina tunanin matar nan ta fara samun matsala a kwakwalwarta, cewar Shahid.
Gyara zama a yanayi ya ce, ban gane ba. Ya ce yadda take yin abubuwan ne wallahi tun wani mutuwar Adil ɗin nan ba ƙaramin illa ya mata ba. Daga bayanan da take nuna bata damu ba, haka abin yake. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya.